Bismillahi Rahmanir Rahim. Waye shi kashi na 14. A cikin wannan daren mai ɗaukar hoton na ya shiga aikin editing pictures ɗin da ya ɗauka shi da yaransa. Saboda kar aikin ya musu yawa, don gobe ma za su je ɗaukar na ɗaurin aure da yini, kuma a satin suna da biki uku da za su je. Suna editing ɗin kuma suna printing har wajen ƙarfe 3 na dare, a sannan ne suka ci karo da wani abu mai tsananin mamaki da ya ɗaure masa kai. Wani abu da kowannensu ya kasa yarda cewa daidai idonsa ke gane masa. Wani abu da kusan dukkaninsu suka cika da tsantsar tsoro. Gaba ɗaya hotunan da suka ɗauka da mutanen da aka ce dangin ango ne, babu abin da ya fito a cikinsu sai amarya kawai. Amma dukkaninsu yadda suka tsaya a kowane gefen babu siffarsu, sai siffar amarya kawai da kuma mutanen can baya. Kuma ga alamu na cewa da mutane a kusa da ita daga yanayin tsayuwarta. Amma kuma babu kowa. Suka binciko gaba ɗaya hotunan da suka ɗauka, kowanne daidai yake, sai iya na dangin angon da aka ce ne kawai, wanda a yanzu babu su, babu alamar su. Sautin kiɗan algaita, kiɗan maroƙa, hayaniya da turereniyar mutane a layin gidan Alhaji Mustapha Bashir, shi zai tabbatar maka cewa ba a daɗe da ɗaura auren ba. Auren Imran Sadiq da Sa'ada Mustapha. Ko ina ka duba mutane ne cikin kaya masu kyau ana ta ɗaukar hoto da kuma ƙoƙarin kaiwa wajen ango don taya shi murna. Imran ya yi kyau cikin fararen kaya, hula kalar ash wadda ta dace da aikin kayansa. Sai faman murmushi yake yana gaisawa da ɗaukar hoto da mutanen da yawancinsu ba sanin su yayi ba. Daga cikin gidan kuma mutane ne ko ina fal, ana ta hidima da hayaniya. Masu rabon abinci na yi, masu rawar kiɗan ƙwarya na yi, masu hira haɗe da guda na yi. Kowa na ta faman farin ciki da annashuwa. Sai dai duk wannan abu da ake, Nana na can ɗakin Anti Amarya inda su Anti Maryama suka tsaya a kanta da abinci, don tun jiya ba wani abin kirki ta ci ba, sai kama kama kawai. Tana cin abincin tana hawaye kamar wata ƙaramar yarinya. Jikinta wani lallausan lace ne a jiki maroon kala da peach, wanda aka yi masa ɗinki mai kyau. Adon rigar ya sha stones, sannan skirt ɗin eight pieces ne mai buɗewa sosai. Anti Nafisa ta shigo cikin ɗakin da kwalliyarta ita ma. Aka ce kuna ɗakin Mama Halime, can na je ban gan ku ba. Ai can ta tafi ita da Amina ta ɓoye ɗazu. Yanzu nan muka dawo da ita nan. Ga ta nan tana cin abinci kamar guba ake bata. Nana ta ƙara haɗe rai jin hakan. Ita fa yunwa ce kwata-kwata ba ta ji. Saboda gaba ɗaya jikinta da kuma tunaninta wani iri take jin su kamar ba a jikinta suke ba. Ga kuma faɗan da Anti Maryama ke binta da shi tun safe. Ita bata ma taɓa ganin amaryar da ake faɗa ranar bikinta ba sai ita. To in ta gama ta zo falon inna, babarta da ‘yan uwanta sun zo. Nana ta haɗiye lomar bakinta jin haka. A ɗan tsukin nan ta ga Nuratu kusan su huɗu kenan, wanda a da sai ta shafa kusan shekara 2 bata ganta ba. Hakan na nufin cewa da gaske rayuwarta ta canza kenan? Ko kuma tana shirin canzawar? Dan bata sani ba ko a yanzu an ɗaura au. Ai yiri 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 yiri. Wata tsohuwa ta bankaɗo labulen ɗakin ta shigo ita da wasu matan. Aure ya ɗauru, an ɗaura shi yanzu yanzun nan. Sadakinki 100,000 'yan nan, kin zama matar aure, rana ba ta ƙarya, girma ya hau kanki, sai fatan. Nana ta ji kamar a daidai lokacin nan matar ta ɗauko wani ƙaton dutse ne ta ɗora mata a kai. Shi kenan yanzu ta zama matar aure, kuma matar Imran. Duk mutanen nan sun shaida, kuma babu wanda ya isa ya kwance ko? Allah ya tabbatar da alkhairinsa, Allah ya sa baɗuwar haka mun zo suna. Hayaniyar mata ta cika kanta, sai kawai ta ajiye plate ɗin hannunta ta koma ta dunkule akan gadon Anta Amarya, ta cusa kanta tsakanin cinyoyinta, sannan a hankali hawaye masu ɗumi suka riƙa bin kumatunta. Kuka ai ba naki ba ne yan nan. Ke da Allah ya kashe ya baki zan kaɗai ɗan saurayi kamar amanna a goshi? Tashi zaki ki sallah ki gode wa Allah. Mutane suka ci gaba da ƙaruwa a ɗakin, kowa sai faman shigowa yake yana na Allah ya sanya alkhairi. Tun tana jin sa har tunaninta ya zame daga ɗakin ya tafi yadda za a yi ta zuƙe kowa na gidan, ta mayar da shi inda ya fito, don ba ta son ganin kowa a yanzu. So take kawai a barta daga ita sai inna a ɗakin su, ko ta samu ta roƙe ta cewa a bar zancen tafiyarta a yau. A bari sai nan da sati ɗaya, wataƙila kafin nan ta shirya. Kusan minti 30 sannan Nuratu da tawagar 'yan uwanta suka shigo ɗakin, shi ma da kyar, don sun gana na bata da niyyar fitowa. Da kyar ta iya sakewa da su, don Nuratu ta dage sai bayanin su take mata wanda ita ba ganewa take ba. Nana mun kawo kaya suna ɗakin inna. Akwai standing fan da kayan kicin wajen set 10, sannan da sauri ta katse ta. To Adana madalla. Bata san me yasa idan ta kawo abu ba sai ta mata bayanin komai dalla dalla. Ko gani take su inna za su riƙe ne ko me? Karfe 11:30 Anti Maryama ta janye ta daga ɗakin zuwa can ɗakin su Mama Azumi da ke kusa, inda ba mutane sosai. Ta ɗauko mata wata doguwar farar riga ta material daga cikin kayanta. Rigar ta yi kyau sosai saboda tana da buɗewar umbrella. Ga mai kwalliya nan za ta gyara miki fuska.
Ki sa wannan kayan. Suleiman ya ce za su taho da ango da abokansa daga can wajen reception, za su zo nan a yi hotuna. Nana ta juya ta kalli budurwar da ke zaune akan kujera ta baje kit ɗin kwalliyarta. Sai a yanzu ma ta lura da ita tun shigowar su ɗakin. Bari in je kar su Lami su tafi. Anti, dan Allah ki turo min Amina. Tana fita ta juyo ta kalli mai kwalliyar. Hoda kawai zaki samun sai kwalli. Karfe 12 da 'yan mintuna tawagar 'yan ɗaurin aure suka ƙaraso gidan. A lokacin da na ta gama shiryawa cikin kayan da suka matuƙar karɓarta. An yi mata rolin da wani farin mayafi mai taushi a saman rigar. Ta yi kyau kamar zana ta akai. Sai dai duk da adadin kwallin da ke idanta, sun yi fulu-fulu, alamun kowa ya ganta ya san ta sha kuka. A falon Baffa kusan kowa ya taru, aka yi ta ɗaukar hoto, aka yi da ita da Imran da Inna, sannan aka yi su huɗu har da Baffa, aka yi ita da Inna da Sahajiya babba, aka yi da 'yan mazan gidan, da 'yan matan gidan, sannan aka yi ita da mutane da yawa. A nan ne ma ta ga Jamila, dan ta ji an ce duk amaran sun zo, amma ita ko a bikin jiya bata ganta ba. Su Nafisa da Maryam 'ya'yan Mama Halima kawai ta gani, sai Aisha da har kyautar sababbin English wears ta mata kusan akwati guda. Gaba ɗayansu su huɗun sun canza daga yadda ta san su, sun yi wani fresh da su, sun murmure. Wani gefe na zuciyarta ya sako mata cewa ita ma haka za ta zama nan da ɗan wani lokaci. A sannan ne ta kalli Imran sosai sanda ya tsuguna shi da abokansa suna yi wa Baffa sallama. Tun da ya kira ta a wajen kwalliyar nan ba su sake waya ba. Ko da yake ko ya kira ta a jiya ba ɗauka za ta yi ba. Amma yau ma bai neme ta ba. Tun safe har kuma aka ɗaura auren. Ta kalli kayan jikinsa ya yi matuƙar kyau fiye da na jiya. Farar kala da ash. Ta daɗe a rayuwarta bata ga mutumin da komai ke masa kyau irinsa ba. Idanta na kansa har sanda shi da abokanansa suka bar ɗakin. Abin da kuma ya daɗa bata mamaki shine ko kaɗan bai kalle ta ba, balle ta ga wannan murmushin nasa. Hankalinsa ma gaba ɗaya baya kanta har suka tafi. Kamar ita ɗin bata da bambanci a yanzu da sauran mutanen ɗakin. Ta ture wani abu mai kama da damuwa da ke shirin samun waje a zuciyarta. A lokacin Sadiq ya shigo ya biyo ta cikin mutanen ya kira ta, ta bi bayansa suka fita. A daidai baranda wajen ɗakin su Suleiman, Imran na tsaye yana kallon ta. Shi kaɗai ba tare da abokansa ba. Akwai mutane da ke ta hayaniyarsa a compound ɗin. Kwarjininsa ya cika idanta, saboda haka ba musu ƙafarta ta ƙarasa wajensa. Kin yi kyau sosai, Sa'ada. I just want a picture. Kafin ta gama fahimtar maganar riƙo hannunta na hagu, sannan ya juyar da ita gefe. Masu hoton nan kuwa suna tsaye suka shiga dallara musu. A wannan lokacin da na ta ji ɗumin hannunsa kamar yana zuƙe damuwa da ke tare da ita ne. Jikinta ya yi wani irin sanyi, sannan a hankali ya shiga rawa. Amma abu ɗaya ne yake yawo a ranta. Me ya sami Imran? Ta yi zaton za ta ga murnarsa fiye da haka a yanzu da ta riga ta zama tasa. Amma ko murmushi irin na jiya bata samu ba. Wajen ƙarfe 1 Addana da ‘yan uwanta suka yi sallama suka tafi ganin gidan amarya, daga nan kuma za su wuce Adamawa. Yinin biki ya ci gaba da wakana, a kowane lokaci mutane ƙara zuwa suke, musamman waɗanda ba su samu zuwa jiya ba. Ƙawayenta ma da ‘yan uwa sun zo, ana ta ɗaukar hoto da rawar kiɗan ƙwarya, har sai da aka ɗora wata tukunyar bayan abincin da aka yi oda daga waje. Kafin la'asar ko murya Inna ta dishe, saboda yawan magana da amsa gaisuwa. A sannan ne kuma aka fara shirye-shiryen kai amarya. Motocin da Imran ya aiko da su tun daga farkon layin aka jera su har bakin titi. Saboda yawa mutane har canza mota suka riƙa yi, sai a shiga wannan a fito. Aka sa Nene ta sake yin wani wankan, sannan ta shirya cikin wata lallausan lafaya kalar lemon green. Jikinta sai tashin sassayen kamshi na turarurruka daban-daban yake. A lokacin zuciyarta ta riga ta gama tsinkewa. Gani take ko ƙuda ne ya hau kanta za ta iya fashewa da kuka. Aljanna ki tana wajen sananne, shi yasa nake ta maimaita miki biyayya da haƙuri. Haƙurinki shi zai sa mishi tausayinki a ransa. Sannan biyayyarki ita za ta maye gurbin duk wani abu da zaki nema a wajensa. Kukanta ya ƙaru sosai, hakan yasa duk wata magana da ta biyo baya ba jinta take ba. Tunaninta ya cakuɗe gaba ɗaya ya tafi can wani waje. Ta damƙe hannayen Anti Nafisa da ke gefenta tana tashar sheƙa, jikinta har wani karkarwa yake. Ina da muƙarrabanta suna ta nasihar su, suna zayyano mata abubuwa da ita a lokacin ba fahimtar su take ba. Daga ƙarshe aka kai ta wajen Baffa, a nan ma ta ci kukanta ta ƙoshi, dan buɗar bakinsa da farko haƙuri ya fara bata. Zuciyarta ta tsinke. Ta ya Baffa zai bata haƙuri? Akwai abin da zai taɓa yi mata a duniya wanda zai sa ya bata haƙuri? Ta yi niyyar ta gaya masa ita babu abin da ya mata, ita ba a cikin damuwa take ba. Auren Imran ba zai zame mata matsala ba. Amma kukan da ke cinta ya hana ta. Tana ji tana gani aka fitar da ita daga gidan suka sa ta a mota. Gidan da ta taso tun yarintarta. Gidan da mahaifiyarta ta tafi ta barta a cikinsa. Gidan da inna ta rene ta da dukkanin kulawarta. Gidan da ta fara gina rayuwarta a cikinsa. Da gaske ne da ake cewa aure yaƙin mata. Yau ta fahimci wannan yaƙin da ake nufi. Dan yanzu ji take kamar runduna guda za ta je ta tunkara.
Mutane sun ragu sosai a lokacin duk an tafi. Ɗakin ya rage daga su Amina sai Anti Maryama da Anti Zainab kaɗai. Har a lokacin da Nana kudindina a cikin lafayarta tana tashar shekar kuka. Anti Zainab da ke kan sul ta kalli agogo. Gaskiya tafiya za mu zo mi, dan babu alamun zuwan dangin angon nan a daren nan. Daidai sannan waya Anti Maryama ta yi ƙara. Bata nan, tana kicin ita da Rahama. Saboda haka Anti Zainab ta ɗaga. Abu ɗaya ta faɗa nan na ta gane inna ce mai kiran. Ga mu nan yanzu za mu taho wallahi, bari in gaya musu. Ta kashe wayar sannan ta ce, Amina, ɗauki jakakki, bari in kira su mu tafi. Tana fita Amina ta ci gaba da magana da take mata. Sa'ada, dan Allah ki rage kukan nan. Kar ya shigo ya ganki kina ta yi ba ƙaƙƙautawa. Da kyar ta haɗiye wani abu a maƙogaranta ta ce, yau za ki tafi? A'a, sai gobe. Ai yanzu dare yayi, su Rahama zan bi. Dan Allah to ki zo gobe. In na ga wasu za su zo zan biyo su, amma gaskiya ba miki alƙawari ba. Ta yi raurau da ido kamar ƙaramar yarinya. Gaskiya ne ai Sa'ada, aure fa kikai, dole ki haƙura da komai, ki saba da canjin rayuwarki. Canjin rayuwa, canjin rayuwarta. Dan jiya take maimaitawa kanta wannan kalmar, amma har yanzu ta kasa nutsewa a cikin kanta. Tana kallo ba yadda ta iya haka suka tafi suka barta. Bayan su Anti Maryamu sun ƙara binta da nasihohi, wanda ita ba fahimtar su take ba. Tashin motarsu da kuma rufewar gate ɗin da ta fahimci akwai mai gadi a gidan, ya dawo da hawayenta. Ta sake kudindine jikinta akan gadon, tana jin gidan yayi mata girma, kamar wata tsakuwa guda ɗaya akan faranti. Bata san iya adadin mintunan da suka wuce da kuma lokacin da ya tafi ba, kafin ta jiyo wani ƙarar buɗe gate ɗin. Ta san dai kawai a lokacin hawayenta sun kafe, sai ajiyar zuciya da take ta yi a hankali. Ta rufe idonta sanda ta jiyo ƙarar taku daga inda take tunanin korido ne. Ba sai an gaya mata ba, ta san waye ya shigo. Imran ne, mutumin da a yanzu kowa ke kira da mijinta. Assalamu alaikum. Wannan murya mai taushi ta shiga kunnenta. Sai dai yau ba a waya ba, ko a kan hanya, ko a gadon asibiti. A cikin gida ne, gidan da ke mallakinsu su biyu a matsayin mata da miji. Ba tare da ta ɗago kanta ba daga tsakanin cinyoyinta ta amsa a hankali, ba lalle ne ma in ya ji ba. Hey, murya ta sake shiga kanta da wani irin amo sanda ya zauna a gefen gadon. Sannan babu zato ta ji ya lalubo hannunta daga cikin lafayar. Numfashinta ya ɗan ɗauki a lokacin da ɗumin hannunsa ya ziyarci fatarta. Kamar ɗazu, ta ji wani abu na shiga jikinta yana soothing ɗin damuwarta. Kuka kike yi? Kamar mai bashi amsa sai ta yi ajiyar zuciya tare da jan hanci. Shi ma ya ɗauki haka a matsayin amsa. Kukan rabuwa da inna? Bata amsa ba. In dai haka ne to don Allah ki shiru. Ko gobe in kina so sai in kai ki wajenta. Kin ji? Ta ji kamar ta ɗago a lokacin ta tambaye shi da gaske yake? Da gaske gobe zai iya kai ta gida? Amma hannunsa da ke nannaɗe da nata ya hana ta magana. Wani abu ne daga cikinsu yake shiga jikinta yana goge duk wata damuwarta. Sa'ada, ya kira sunanta a hankali. Ko mu koma yanzu ne sai mu dawo anjima. Ta ɗago da kanta da sauri ta kalle shi. Ya salam. Ya yi kyau cikin wani baƙin yadi, ɗinkin fitted mai kyau. Sannan ya sa baƙar hula wadda ta fito da ɗan hasken fatarsa. Yana kallonta da idanunsa masu kama da maiƙo a cikinsu, da kuma ɗan ƙaramin murmushi a leɓensa, murmushin da a ɗazu ta so ganinsa kamar me. Ta sauke kanta ƙasa sannan muryarta ta fito. Yanzu dare ya yi. Ita har ga Allah a lokacin ta yarda cewa zai iya mayar da ita gidan ne a yau. Saboda haka ta ƙarashe da cewa a bari dai kawai sai gobe. Ta ji ƙarar murmushinsa kafin ya lalubo ɗaya hannun nata. Zo mu je ki gani. Ya miƙe tsaye riƙe da hannayenta. Ba musu kuwa ƙafafunta suka miƙe su ma. Ya ja tare jikin wata ƙofa da ke gefen wardrobe, wanda ta san toilet ne. Aiko yana buɗewa mamaki ya kama ta. Ganin girmansa da bata yi zato ba. Gashi komai na cikinsa light ash ne, daga toiletries ɗin har tiles ɗin. Sannan ga wata fitila mai ƙarfi, wadda ko allura ce ta faɗi tana zaton za a ganta. Ya tsaye da ita a jikin sink sannan ya koma ta bayanta ya riƙo kafaɗinta. Daga cikin madubin suke facing ɗin juna, tana iya ganin tazarar kafaɗarsa da kanta. Ta san yana da tsawo, amma bata san cewa bambancin da ke tsakanin shi da ita ya kai haka ba. Sa'ada, ina so in faɗa miki wani abu. Ya faɗi kowace kalma a hankali kuma da nutsuwa, idanunsa kuma ba su bar kallonta ta cikin madubin ba. Ruɗani da wani irin kasala suka saukan mata, sanda ta ji ya zamo hannayensa daga kafaɗarta ya riƙo tafin hannayenta. Zuciyarta ta dinga bugawa har tana jin kamar zai iya jinta. Sannan tunaninta ya tsaya cak, ta tsira masa ido ta cikin madubin. Kwarjininsa na ƙara dilmiyar da ita, musamman idanunsa da suke da ƙyalli kamar an ɗiga mai a cikinsu. They were clear and deep. Ta ji za ta iya nutsewa a cikinsu ta manta da duk wata damuwarta. Ina so in sanar da ke wani sirrin rayuwata ne. Ki yi haƙuri, na san kin gaji, amma idan ya wuce yanzu, ya wuce yau, Bana tunanin zan iya sake faɗa miki. Ya sake shiru yana sauraron fitan numfashinta, kamar iya abin da zai faɗa kenan, kafin ya fara. Sa'ada, tun da na tashi a rayuwata ban taɓa sanin iyayena ba. Sun rasu tun kafin in san kaina. Haka kuma bani da wani ɗan uwa na jini. Sannan rayuwata tana haɗe da ƙalubale da yawa. Na fuskanci wahalhalu da yawa a lokacin yarintata. Sai daga baya na samu tallafin wata halitta wadda ta riƙe ni da dukkanin kulawarta. Ta jawo ni jikinta, ta buɗe min sabuwar duniya da na samu komai da na rasa a baya. ‘Yan uwa, ɗaukaka, matsayi da kuma irin tarin abubuwan da nake musu hangen nesa. Ya nisa, shi yasa ni ma a lokacin na ɗauki dukkanin soyayyata na damƙa mata. Na yadda cewa bani da wani farin ciki a duniyar nan da ya wuce nata. A cikin haka sai ƙaddara ta jefo ni wajenki. Tun daga ranar da na fara ganin ki kuma rayuwata ta canza. Ban san ta ya zan faɗa miki ki fahimta ba, amma zuciyata ta fara son ki ne tun daga ranar da kuka dawo daga islamiyyar nan ke da Rahama. Tun ban san ko ke wace ce ba. Da farko na yi ƙoƙarin takurawa kaina da cewar ni da ke bamu dace ba. Amma duk lokacin da nake tare da ke ko na ganki, sai zuciyata ta kasa daurewa. A karo na farko, tun lokacin da na fara sabuwar rayuwa, na gaza a wani abu. Na gaza wajen controlling ɗin zuciyata a kanki. Shi yasa na fara bibiyar ki tun baki sani ba, har kika fara lura da ni. Daga nan kuma abubuwa da yawa suka dinga haɗa mu. Har zuwa yanzu da Allah ya ƙaddara aure zai shiga tsakaninmu. So ko me zai faru Sa'ada? Ko me zai faru nan gaba? Ina so ki sa a cikin zuciyarki, san da nake miki na gaske ne, kuma har abada ba zai taɓa canzawa ba. Yana rufe bakinsa ta juyo da fuskarta ta kalle shi. Yana tsaye dab da bayanta, saboda haka numfashinsa ya shiga busa akan goshinta. Me zai faru nan gaba? Mamaki ya fito sosai a 'yar ƙaramar muryarta. Ya lumshe idanunsa a kanta. Ban sani ba, abubuwa da yawa suna faruwa a rayuwar nan. Na ji kawai in gaya miki ne saboda gudun saɓani nan gaba. Sai ta yi shiru kawai, ƙwaƙwalwarta na nazari, amma nazarin ma ya kasa yiwuwa saboda yadda yake tsaye dab da ita. Tunda take bata taɓa tsayawa kusa da namiji haka ba, sai a yau, rana farko da ta zama mata aure. Tunaninta ya katse sanda ya ɗago da hannunta a hankali ya sake juyar da ita tana facing ɗin sink ɗin. Sannan ya kunna famfon ruwa ya fara zuba. Ki yi alwala mai sallah Sa'ada. Mu roƙi Allah ya kore duk wani abu da zai shiga tsakaninmu. Har ta yi alwala ta bi shi jam'in sallah raka'a biyu, ƙwaƙwalwarta nazari take sosai akan maganganunsa. Amma har lokacin abubuwa da yawa ta kasa fahimtar su. Bayan sun idar da sallah ya juyo ya sake riƙe tafin hannayenta yana ta musu addu'o'i, waɗanda yawancinsu na nema musu zaman lafiya ne. Sannan ya ce ta je ta yi wanka ta rage kayan jikinta. Yana fita daga ɗakin ta murɗa mukulli, sannan ta cire lafayar jikinta. Akwai hita a ban ɗakin, ta haɗa ruwa mai ɗumi sannan ta yi wanka. Tana yi tana kallon ban ɗakin tana tuno nasu ita da Inna. Tana ganin kyansa kamar me, amma wannan ya ninka shi komai. Ta zura wata doguwar rigar bacci har ƙasa, sannan ta fito ta feshe jikinta da turare. Har ta kashe fitila ta kwanta sai kuma wani tunani ya zo mata. Ta taso ta buɗe mukullin, sannan ta koma tana sake-saken yadda daren yau zai kasance mata. Maganganun Imran suka yi ta yawo a kanta. Ta san addu'an neman zaman lafiya abu ne mai kyau da ya dace su fara da shi. Amma yadda ya ta maimaitawa da kuma addu'o'insa da suka fi yawa a kai ya sa ta wani tunanin. Ta dunƙule hannayenta tana tuno yadda a dare ɗaya kawai ta fara sabawa da yadda yake riƙe su. Kusan minti 5 sannan ya turo ƙofar ɗakin ya shigo, da alamun shi ma wanka ya dan ya canza kayansa zuwa wata lajiyar labiya, gashinsa kuma alamun a jiƙe, sannan ƙamshinsa ya cika ɗakin. Ya shigo cikin bargon sanda ta sake dunƙule jikinta daga can ƙarshen gadon, bata ko ɗago da kanta ba, dan idanunta na kan yatsunta. Amma ta ji alamun kamar ya kalle ta kafin ya ja bargon jikinsa sannan ya ce, "Allah ya tashe mu lafiya, wifi." Wani daɗi ya ratsa ta, abin da take fatan ji kenan, sai kuma ya zo har da ƙarin wani suna mai daɗi, wifi. Ta yi murmushi a hankali sannan ta amsa, "Amin." Za ka jira nan da kamar minti 10 a gama ɗumama wasa. Matar da ke zaune a kujerar kashiya ta faɗa, fuskar ta ɗauke da murmushi. "Good," Imran ya faɗa a cikin ransa. A fili kuma sai ya gyaɗa mata kai sannan ya juya ya fita daga cikin restaurant ɗin, ya nufi cikin motarsa ya zauna. Yana buƙatar lokaci dama shi kaɗai don ya yi tunanin da ke cikin kansa kala-kala. Yana zaune akan seat ɗin direba, amma hancinsa yana iya jiyo masa wannan ƙamshin nata mai daɗi wanda ya ji a jikinta jiya. Alamun har yanzu motar bata rabu da ƙamshin inda ta zauna ba sanda aka kawo ta gidansa. Komai ya riga ya kammala a yanzu. Sa'ada ta zama matarsa bisa ƙoƙari da fasahar Jamil, saboda kusan komai da ya faru shi ya tsara. Shi ya tsara duk tarin abubuwan da suka faru a ɗan tsukin nan. Tun daga kan iyayen da ya gabatar a wajen baffanta, har zuwa matan da suka je a matsayin danginsa, wanda duk babu su a gaske. Ya rufe mutane idanu ne kawai sun ga alamun siffarsu, amma babu su ɗin a zahiri.
Hallucination ne kawai ya yi planting a cikin idanunsu. Dan da a ce an samu wanda ya haska madubi a wajen, to ba zai gansa a ciki ba. Shi yasa mai hoton nan ya kusa kawo musu matsala, ba dan Allah ya sa Jamil ɗin ya. Tunaninsa ya katse sanda wani saurayi ya kwankwasa masa gilas. Yawa yallaɓai, ga su nan gaba ɗaya ne, har da rasit ɗin. Ya faɗa yana zuro masa ledojin hannunsa. Imran ya godiya sannan ya rufe gilas ɗin ya tada mota ya cilla ta a saman titi. Haka ma zuciyarsa ta cilla can inda ya nufa a yanzu, wato gidansa. Tsawon shekara ɗaya kenan da uzurinsa ya shigo da shi wannan rayuwar. Ya bar al'adarsa da komai, ya canza yanayin halittarsa. Amma duk tsawon wannan lokacin bai taɓa jinsa kamar mutum ba irin jiya da yau, wataƙila har gobe da majibi, har zuwa ranar da komai zai ƙare. So ba adadi ya sani aurensa da Sa'ada ba abu ne mai ɗorewa ba, don ko a yanzu baya tunanin suna da abin da ya wuce 'yan watanni. Shi yasa a jiya bayan an gama ɗaurin auren zuciyarsa ta karye da ganin irin ɗimbin farin cikin da ke faruwa a gidansu. Ya hango ranar da shi ɗin da kowa ke yabo a yanzu zai zama abin la'ana a wajensu. A lokacin da shi ɗin baya nan, kuma baya cikin wannan jikin da mutane suka san shi da shi. Ranar da shi kanshi zai ji haushin kanshi. Zai ƙara yin nadama abin da ya so ba adadi. Mistake ɗin da ya farko shine na shiga jikinta. Dan ba don hakan ba, da komai da ke faruwa a yanzu bai kasance ba. Da Sa'ada na can na karatunta bata zama matarsa ba. Da wataƙila shi ma ya gama abin da ya kawo shi ya koma nahiyarsu, can wajen gimbiyarsa Sarifa. Amma ƙaddara ba haka ta tanadar masa ba. Ta shigo da Sa'ada a cikin rayuwarsa a wani irin yanayi da ya fi ƙarfin tunaninsa. Dan da gaske ne abin da ya faɗa mata a jiya. A yanzu ya yarda wa kansa cewar da gaske yana son ta. Zuciyarsa ta nutsu da ita kamar yadda ta amince da Sarifa a baya. Shi yasa ya buɗe mata wani ɓari na zuciyarsa wanda yake babu shi a tsarinsu shi da Jamil. A lokacin kuma tausayinta ne ya kama shi, ganin tana ta kuka. Ya san ya yaudare ta, ya raba ta da iyayenta, ya kawo ta cikin rayuwarsa ta ƙarya. Don haka ko ba komai tana buƙatar ta san wani abu na gaske a tare da shi. Duk da cewar kuwa baya tunanin ta fahimci dukkanin zancen nasa, ba lallai ne ma ta gane ba. Sannan ya yi ta nanata zancen nema musu zaman lafiya ne saboda zamanta da shi haɗari ne. Ita ɗin ba abokiyar halittarsa ba ce. Dole ne ya yi taka tsantsan da kansa a wajenta. Dole ne in yana tare da ita hankalinsa ya zama fuli yana jikinsa, don ita mai rauni ce a kansa. Kamar mutum ne ya riƙa wasa da ƙunduwar ƙwai a hannunsa, kuma yana yi ne da zummar cewa ba zai fasa cikinta ba. Saboda haka ba zai taɓa bari zamansa da ita ya samu matsala ba. Zai iya ƙoƙarinsa wajen nuna mata dukkanin kulawarsa yadda ba za ta fahimci rashin wasu abubuwa ba. Dan kamar yadda ya sani, kuma Jamil ya ƙara faɗa masa a jiya, akwai abubuwan da ba zai taɓa bari su faru tsakaninsu ba. Ya tuno ɗazu da ya zo tashin ta sallar asuba. Tana baccin ta hankali kwance, hular kanta ta ɗan zame gefe kaɗan, sannan 'yan siraran gashinta masu kyau sun kwanta a kan filan. Ta riƙe fuskarta da tafukan hannayenta duka biyu a kowane gefe, kamar wata ƙaramar yarinya. Sannan bakinta ya ɗan buɗe kaɗan. Yana iya jin fitar numfashinta a hankali daga cikin leɓenta. A lokacin ya ji kamar ya matsa kusa da ita ya ɗora yatsan nasa akan leɓen nata, don ya ji irin taushi da ɗumin da suke da su. Amma sai ya hana kansa. Yadda ya bata ta yi baccinta hankali kwance jiya, ba zai so ya tashe ta da wani abu da bata saba ba. Ya lashe gefen leɓensa sanda ya ƙaraso bakin gate ɗin. Don kafin ya danna hon, mai gadi ya fara ƙoƙarin buɗe masa. Sunansa Malam Aminu, wani tsohon dattijo ne a kamfaninsu da ya ɗauko shi tun sanda ya sayi gidan a matsayin mai gadi. Sannu da zuwa Alhaji, sannu da zuwa. Ya faɗa lokacin da ya shigo da kan motar cikin gidan. Maimakon ya amsa sai ya ce, ina kwana baba, mun tashi lafiya? Alhamdulillah Alhaji, alhamdulillah. Jiya ina ta so in maka zancen tankin nan na baya da ya fashe, kuma sai na ga dare yayi. Ya salam, na manta ne, amma da kayi magana ai. Yanzu babu ruwan a ciki ne? A'a, ai da yake jiya na samu ɓarin robobi a can baya da aka yi aikin gidan da su, sai na ƙona su na manne shi. To ya ragu dai, amma har yanzu yana ɗan zuba. To shi kenan baba, in na fita anjima zan taho da wanda zai canza shi. Ga wannan. Ya ɗauko ɗaya daga cikin ledojin gefensa ya miƙa masa. Ya karɓa da godiya sannan ya ƙarasa ciki, ya ajiye mota a daidai balkonin ƙofa sannan ya fita. Ya kwaso ledojin ya rufe mota. Sai da ya tsaya a gaban ƙofar sannan ya fara ƙoƙarin lalubo ɗinsa a jikin na motarsa. Sai dai kafin ya kai ga buɗewa ya ji wasu ‘yan ƙananan taku daga ciki, sannan hannu ya fara ƙoƙarin buɗe ƙofar. Sakan ɗaya ƙofar ta wangale, Sa'ada ta tsaya a gabansa cikin shiga wata doguwar riga ta orange material. Shigar ta haska kalar fatata, ta yi fresh. Sannan ga hannayen nan nata da suka sha ƙunshi ɗas. Ya ilahi. Ya haɗiye wani abu da ƙyar sanda ya lura da idanunta. Me ya same ta? Kuka take yi? Tarƙa shi. Lallai da akwai kwantacciyar rigima. Don idan har Imran ya fara son Nanne, ba ko zai taɓa yarda ya rabu da ita ba.
Shin ya za a yi wannan zama tsakanin mutum da aljan? Menene makoma wannan aure? Wace ce wannan matar da Imran ya bawa Nene labarinta? Ita ce Sarifan? Ko kuwa ta ce daban? To koya za a ƙare? Maɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.